Jonathan ba ni da wani haɗi da shi. Haka ne Ramali, amma kin ga Dangote.
To kuna da haɗi da shi shi?
Dangote ni ko nake da haɗi da
Ƙiba kaɗan.
Ina son in ji daɗi. To amma kuma wannan gaskiya bai hana ni zafin nema ba. Duk da dai ana cewa zafin nema baya kawo samu, amma abin da na fi sani kuma zafin nema yana gigita talauci. Idan ko ina da kuɗi gaskiya 10,000 cikin 'yan mintuna kaɗan zan iya cinyewa, saboda kawai zan fara tunanin wasu abubuwan daɗi ne da zan iya ci.
Amma kin san Amma kin san kuma lokacin da baka da kuɗi lokacin. To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna Arewa Q&A. Shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar 24.media. Kamar yadda kuka sani, suna na Zubaida Yusuf Isa mai gabatarwa, kuma ni ne zan jagori wannan shiri a daidai wannan lokaci. To a tare da ni yau ina tare da babban baƙuwanmu, wato Malama Ummu, wacce za mu tattauna da ita ga wasu lamura kaɗan da suka ɗan shafi rayuwanta. So kamun nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku, muna tare da babban baƙuwanmu, wato Malama Ummu, kuma za mu tattauna da ita ne game da wasu ɗan abubuwa da suka shafe ta. To barkanmu da zuwa wannan shiri namu, Malama Ummu.
Yawwa, barkanmu dai.
Ya gida, ya hanya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To masha Allah, akwai wasu ɗan tambayoyi da za mu miki idan kin bani dama kenan.
Na ba da dama mana, sai dai fatan Allah ya sa na san su.
To ba za ma su gagare ki ba insha Allah. To na farko dai shine, basiranki na karatu ne ko kuma na halin rayuwa?
Eh to, akwai na karatu kuma akwai na halin rayuwa.
Gaba ɗaya kenan.
Gaba ɗaya kenan, tunda akwai waɗanda gaskiya sai na je makaranta na koye su, akwai waɗanda na ƙirƙira da kaina. Haka dai da sauransu dai, akwai waɗanda kuma rayuwa tana tafiya kana iya ganowa, okay to in na yi kaza na haɗa da kaza zai bani kaza.
Zai baka kaza.
To kin ga ai dole in ce miki duka biyu.
Sosai.
Tabbas.
To tambayar mu na farko shine a nan, yaya abokanki za su iya kwatanta ki?
Eh to, ban fahimci tambayoyinki.
Za dai su ji ki.
Eh, zan so aiki faɗaɗa mu.
Akwai options ɗin da zan baki ne ai.
Yawwa, to kin ga zaki taimaka min kenan.
To, Eh, kin ga na farko kyakkyawa. To, na biyu zafin nema.
Kawo wani. Yawwa.
Na uku wayo. Dan daga niki zaki wayo, wayo za su sami ki.
Ni ba inyamura ba, ba komai ba, ina daga wayo.
To, na huɗu ƙwazo.
To a dai barshi a zafin neman dai.
A'a, ai ban ma gama karanto miki su ba.
To shi kenan.
Na biyar shaƙatawa da morewa.
To ƙawaye na dai, ko kuma in ce abokan arziki, idan za a tambaye su to ina ji za su zaɓi biyu. Za su zaɓi zafin nema kuma za su zaɓi shaƙatawa da morewa.
Wanne kenan?
Saboda duk wanda ya san ni.
To me yasa za su zaɓi shaƙatawa da morewa da zafin neman da?
Ah, ina son jin daɗi a rayuwar nan, kina gani na haka.
Shi yasa kika ɗan yi ƙiba kaɗan.
Ina son in ji daɗi. To amma kuma wannan gaskiya bai hana ni zafin nema ba. Duk da dai ana cewa zafin nema baya kawo samu, amma abin da na fi sani kuma zafin nema yana gigita talauci. To yanko in zai gigita talauci, me yasa ba za ka zafafa a neman ka ba?
A sosai dama.
So gaskiya ina da ganin cewa na jajirce a kan neman halak ɗina gaskiya, sannan kuma like I said, zan nema kuma zan more.
Ƙwarai. Mm. Za ki ji daɗi a take kenan.
Shi ne kawai.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Tambayar mu na biyu shine, to tsawon wane lokaci ne ₦10,000 zai iya riƙe ki?
To gaskiya ya danganta.
Akwai options na gaya miki.
To ina jinki.
Akwai awanni kaɗan, yini ɗaya, kwanaki kaɗan, mako ɗaya da kuma wata ɗaya.
Yauwa, to kin ga shi yasa na ce miki ya danganta tun farko. Ya danganci yanayin da nake ciki a lokacin.
Eh,
Idan misali ina cikin yanayi na rashin kuɗi, 10,000 zan rinka tsimulmular ta a hankali, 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 ƙila ma ta yi min sati ɗaya misali.
Na gane.
Idan ko ina da kuɗi gaskiya 10,000 cikin 'yan mintuna kaɗan zan iya cinyewa, saboda kawai zan fara tunanin wasu abubuwan daɗi ne da zan iya ci.
Amma kin san amma kin san kuma lokacin da baka da kuɗi lokacin ne wasu kwaɗayi issues da yawa ma suke zuwa maka.
Ka fi hankali amma ai, ka fi hankalin baka da ko sisi. Hankali kake sosai.
Amma kana samun kuɗin nan sai a hankali, ke dai Allah ya kyauta kawai.
Kin ga kamar ni yanzu in ban ni da kuɗi na fi jin kwaɗayi da sauransu. In ina da kuɗi abinci ma bai dame ni ba.
Ni kuma ikon Allah, idan ban da kuɗi ko lissafin abu bana yi. To ai na san ban iya sayi, sai in yi haƙuri. Amma daga ran da na samu, daga ran da na samu, to an samu damuwa.
Kamun kuɗin su zo na dinga lissafi kenan. To Malama Ummu, a wani lokaci ne kika yi dambe da wani kawo yanzu?
Dambe?
Dambe.
Bana dambe.
To akwai options ɗin da zan karanto miki, sai ki zaɓa. Awa ɗaya da ya wuce? To, kwanaki da ya wuce?
Na.
Watanni da suka gabata? Tuna dai.
Ina ta tunawa.
Shekaru da suka gabata. Ban taɓa yi ba. Wato baki taɓa dambe ba kenan.
Yauwa, ban taɓa dambe ba. An dai taɓa mun duka.
A'a. Duka.
Wata bayarabiya ta same ni ina secondary school.
Baki rama ba.
Bari in gaya miki, ta mun shegen duka, an tashi daga ni sai ba kowa a aji, sunanta Muturayo. Ta same ni ta mun duka lokacin ina ƙarama ban da jiki.
To duk yanda aka yi kin tsokane ta ne ai.
Wallahi ta same ni ta ci zalina. Baiwar Allah nan na da ku ba ki gane ba ne. To kuma ni da ban da ƙarfin faɗa. Haka ta mun jini da majina, ya zan yi? Sai haƙuri.
To me kika mata ke har ta miki duka? Ko kuma haka kawai?
Ni wallahi zan ma iya tunawa kuwa. Yauwa, tana yawan aike na, kuma kin ga alhalin ba boarding school ba. In ta aike ni, ni kuma ga rashin kunya, ga ni yan mitsitsiya, in ce ba za ni ba.
A to kin ga ba ta da laifi.
Ashe tana tara ni. Tana da laifi mana. Wata ran ko ta same ni ta mun shegen duka, tun ranar na koma ina tsoronta. Har gobe yan ajinmu mamaki suke because tun lokacin da ta aike ni da rawar jiki nake zuwa.
Kike zuwa.
Ba a san me ya faru ba.
Ashe lakaɗa kika sha. To masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba da tambayoyinmu na gaban Allah ya yarda. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu ɗaura akan tambayar mu ta huɗu. To Malama Umma, wani irin ɗaliba kika kasance lokacin da kina makarantar sakandare? Ya na ga dariyar taki ta bambanta da wanda kike yi da.
Kai. Kawai abubuwa ne da ke ta tuttunowa, amma tun da dama al'adar ki options ne, bari in ji options ɗinki tukunna.
To shi kenan. Na farko, shishshigi. Ko na fi kowa sani, irin mutanen nan masu over sabi. Ni komi na sani.
Yo ni ba abin da na sani ma bari.
To shi kenan. Fitacciya. Kin san a secondary school za ki ga wancan celebrity ne, wancan kaza, wancan kaza. Shaƙiyyar aji. Duk su ne dai.
Ina jin ki dai.
To, mai fitina. Mara son damuwa da nuna halin ko in kula.
To a options ɗin da kika ƙirgo guda biyu ne ba ni ba.
Mm.
Na farko ban iya shishshigi ba.
Wanne da wanne?
Na biyu ban da irin damuwa haka da sauransu. Amma kin ga fitina?
Idonki ma ya nuna.
Na yi fitina a makaranta amma fa na ci bugu. Kin san da za ka yi fitina ka ci bugu.
Dama. Na dama mana in kaka.
Na ci bugu, na yi kneel down a rayuwa ko? Working experience da nake da shi a kneel down ba ɗan kaɗan ba ne. Kullum sai na yi kneel down, Allah ke da kullum.
To ni ina ga duk idan na shigo gate ma kawai kneel down zan je in yi idan ina son lokacin da nake makaranta.
Kin ga ga latti, kin ga ga latti, ga neman magana, ga tsokana, ba malamai ba, ba students ba, kowa ba wanda ƙyale neman magana.
Mm. Student ba gaba.
Amma kin san a haka kuma da nake da wannan fitinar, duk ran da ban zo makaranta ba sai ga ai ta damuwa.
Aji ma baya daɗi.
Wacce bata zo ba, wacce bata zo ba, amma ina nan duk in addabi mutane.
Mm.
Kneel down kam na sha ta.
Ni da na zo kawai zan je in kneel down ne saboda ni da sassafe ake kawo ni makaranta, sai in jira wa'inda ba su zo da wuri ba sannan muke zuwa muyi latti tare.
Ku yi latti tare. Ni kuma 'yan koran school fees nake bi lokacin.
Ni ma ina bin wa'innan.
In aka kori 'yan school fees sai mu bi su mu tafi yawo, mu je gidan su wacce, mu je mu ci ɗan wake. Akwai inda muke cin ɗan wake. Mu je mu ci ɗan wake, mu je can mu ci taliya kamar kin sani.
Da waina duka.
Kafin mu koma gida kayan mu duk sun yi dauɗa.
Allah sarki. To yanzu dai ke wanne kenan za a ce fitacciya ce, mara jin magana duka?
Eh to an san ni fa saboda kin ga na yi college drama.
Mm.
Na yi college drama, na yi Hausa club, na yi su press club. Ke an sani kuma na yi prefect sau biyu. Ina junior secondary na yi assistant head girl. Ina senior secondary kuma na yi social prefect. So gaskiya an san ni sosai, kuma plus makarantar na yi was very big.
Na dole a san ki.
Abubakar Gumi College na yi.
Mhm.
It's very big gaskiya. So duk wanda ya yi makaranta a daidai wannan time ɗin, zaga ya san Ummu Usman sosai.
To, bari mu je ga tambayar mu na gaba.
Me kike ci idan baki da kuɗi?
Mutumin da bai da kuɗi yana da choice ne?
A'a, akwai choice mana.
To ƙirgo su mu ji.
To bari in baki. Na farko wake. To, na biyu shinkafa, burodi in ji Malam Bahaushe, indomie ko kuma gari.
Eh to, a bar shi a shinkafan. Da me ma kika ce?
Wake, indomie, burodi.
A ban son wake. Yauwa, a bar shi a shinkafa, a bar shi a indomie. Amma ni ai har yanzu ma baki lissafo abin da nake so ko ina da kuɗi ko ban da kuɗi ba.
To ai wannan in baki da kuɗi aka ce.
Baki lissafo ɗumamen tuwo ba. To shikenan, a ban da kuɗi to a bar shi dai a indomie.
Indomie.
A bar shi kawai indomie.
Wake fa? Dan ni kin ga ban cin wake.
A'a, bana cin wake. Ni ma bana son wake gaskiya.
To yanzu dai kin fi auki a indomie da shinkafa kenan.
Indomie, shinkafa yauwa, amma biredi ma.
To bari mu je ga tambayar mu na gaba. A ma'auni 2 zuwa 10, yaya iyayenki suke alfahari da ke?
A ma'auni 2 zuwa 10? Iyayena zan iya cewa suna alfahari da ni.
Tsaya in lissafo miki.
To lissafo.
2, 4, 6, 8 ko 10.
Duk babu. Da zan iya cewa
Kin gani iyayena suna alfahari da ni 100%. To.
To ni suna alfahari da ni 200%.
A'a, ban yadda ba.
To kin ga bana ɗauko magana, bana kaza, bana kaza, duk wasu abubuwa dai da za a ce kayi a zo a ƙwanƙwasa cewa iyayenka kayi kaza. Duk alhamdulillahi kana ƙoƙarin ka yi avoiding, so of course iyayenka za su yi alfahari da kai so.
To kin gani kamar mahaifiyata idan ana rigima da ni, ba wai ina janyo mata rigiman ba fa, ko ana faɗa haka, kin san yara dai.
Mm.
In aka kawo faɗa sai ta in aka dake ni sai ta ce kika bari aka dake ki sai in ƙara miki. So gara ita ta ce gara ta je ta ba da haƙuri da a kawo mata ɗanta an fasa mai kai ko wani abu.
Of course, of course, of course. Amma jima ciwo kai.
Yauwa, shine ta ce gara kai ka jima wani.
Sosai.
To Malama Umma, wani sana'a kike yi a halin yanzu?
To jira nake in ji options ɗinki.
A'a, wannan karan ba options, na baki wuƙa da nama.
To Allah ma ya taimake ki, dan da zaki faɗi options ko ba lallai ba ne su yi covering ɗin abubuwan da nake yi ba.
Gaskiya ba lallai ba ne in canka ƙwarai. Mm.
Eh to, excuse me, ina abubuwa da dama gaskiya, amma idan zan matse su zan iya cewa kin ga ina running ɗin wani kamfani mai suna Kairi's Pride.
Ƙwarai.
A ƙarƙashin Kairi's Pride ɗin muna harkar fashion, tailoring fashion, muna skin care, that's gyaran jiki haka, muna beauty gaba ɗaya in general.
Fashion. Mm. Gyaran jiki. Mm, makeup da sauransu.
Sannan kuma yawwa muna souvenirs, muna perfumery, that's turaruka.
Eh.
Yawwa, sannan muna trainings na fesawa, na shafawa, na ƙonawa duk muna yi.
Turaruka na fesawa, na turaren wuta, na ƙonawa duka dai kenan. Mm.
Sannan kuma muna da another one, Rishafe Masters, shi kuma has to do with food. Amma mafi yawanci gaskiya abincin gargajiya muke yi.
Girki kenan. Shi yasa na ga kin yi smiling saboda an ce abinci.
Mafi yawanci wannan abincin gargajiya muke yi, su ɗumamen tuwo, su wainar fulawa, su wai under that one kenan.
Eh.
Sannan kuma of course ina kuma harkar fassarar fina-finai, kuma ina voice over.
Duka dai.
So zan iya cewa su ne iya dai idan na sa su in clusters, su ne iya abin da nake yi.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Tambayan mu na ƙarshe shine ki zaɓi mutum ɗaya.
Gara dai da ya zama na ƙarshe saboda na gaji.
An kusa gama, wannan ne na ƙarshen Allah yadda. Ki zaɓi mutum ɗaya da za ki iya liyafa da shi. Kin gane nufi na liyafa, ki iya celebrating naki yawwa da sauransu dai haka.
Kamar irin cin abinci, dinner? Mhm.
Lissafo miki ko kuma?
Lissafo su in ji.
To na farko dai Naira Marley.
Ina ji.
Marlians kenan. Na biyu Adam Zango. Na uku Aliko Dangote.
Mhm.
Har ta yi ƙif da ido.
A'a to, ina ji.
Na huɗu Hadiza Gabon, na biyar Goodluck Jonathan.
Ai kin ji. Ni wannan tambayar ma Allah na tuba, ai babu amfaninta.
Ni dai bari gaya miki nawa duk a cire kowa a nan.
Yau a tsaya tsaya tsaya, ni in miki bayani tukunna. Ni in fara gaya miki nawa.
To, to ina ji. Kar dai ki ɗauka wanda nake so.
Kin ga na farko ba zan zaɓi Adam A. Zango ba.
Mhm, saboda me?
Dalili saboda kusan kullum zan gan shi. Ba zan zaɓi Hadiza Gabon ba saboda ƙawata ce.
Tam.
Shi kuma Jonathan ba ni da wani haɗi da shi.
Gaskiya.
Haka ne Ramali, amma kin ga Dangote?
To kuna da haɗi da shi shi?
Dangote ni ko nake da haɗi da Dangote.
Mm. Ta ina kenan?
Taliyarsa ta nawa na ci a duniyan nan?
To.
Misali, ai ina da ya kamata ma Dangote mu haɗu saboda zai mun refund.
Akwai ma share. Mm.
Akwai refund da zai mun banda ma abubuwan da zai ƙaƙƙara mun.
Sosai. Irin su siga, siminti, komai da komai kenan.
Ai Dangote kawai baiwar Allah. Ke ki je na barki da su Adam A. Zango.
A'a, ni daman ke kika yi saurin magana.
Allah ya ba da sa'a.
Ni daman zan ce miki Aliko Dangote ne namu.
Allah ya sanya alheri. Ai na riga ki kuwa.
To in zan na bar miki Aliko Dangote sai riƙe Jonathan ɗin.
Yawwa. Je ki Allah ya ba da sa'a ko ba komai kya samu malafa.
To shi kenan Malama Umma, mun gode. Allah sa idan mun sake miƙa miki goron gayyatar mu za ki amsa mana.
In dai tambayoyin ku ba su da yawa ba.
A ba su da yawa, gashi kin iya amsawa.
To Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya.
Amin amin, mun gode. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Arewa Q&A.
Shirin da ya zo muku kai tsaye daga 24.media. Ni ce naku Zubaida Yusuf Isa. Sai mun sake saduwa a wani makon. Na gode.